Fasalin sani, fasli na biyu, wujubu da'atihi, wato wajibcin yi masa da'a sallallahu alaihi wasallam. Me da'a? Wato kawai bin mutum ido rufe kawai, ba zancen tambaya, ba zancen bincike, ba zancen a'a, kawai ka bi shi kawai kamar yadda duk abin da ya ce kawai abu haka. To shi annabi kawai ake yi haka. Ko babanka ne ba a yi wa haka, ba a yi wa mutum haka, sai ya zo da abin da ke daidai. Sai ya ce wa ma wujubu da'atihi, ya ce amma kaga wajibcin yi masa da'a sallallahu alaihi wa sallama, tunda ya wajaba imani da hi wa tasdiquhu fi ma ja'a bihi, da kuma gasganta shi akan abin da ya zo da shi. To tunda duk waɗannan sun wajaba, to bai masa da'a ma kuma wajibi ce. Wajabat da'atuhu, ita yi masa da'a ta zama wajibi, li'anna zalika mimma ata bihi, domin abin da ya zo da shi. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul. Wato ya ku waɗanda kuka yi imani, an ce an kira su sau kusan 82 a cikin Alkur'ani. Da sanda aka kira za a ɗora maka umarni ne na ka yi ko ka bari. Aka ce atiullaha, ku yi ma Allah da'a, wa rasuluhu, wa rasulahu, da manzansa. Kuma wani gurin kuma Allah ya ce qul atiullaha wa rasul, wato ku yi ma Allah da'a wa rasul. Duk inda ka ji an ce rasul a cikin wannan karatun da za mu yi, to ina nufin manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kenan. Wa qala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa wa atiullaha wa rasula la'allakum turhamun, wato ku yi ma Allah da'a kuma ku yi ma manzansa da'a, la'allakum turhamuna, ko a yi muku rahama, a jikanku, a tausaya muku. Ka gani kenan, ishe yi wa Allah da'a da yi wa manzon Allah da'a yana sa mutane su samu nutsuwa, su zauna cikin rahama da aminci da kwanciyar hankali. Domin kullum Allah umarni yake yi da a yi daidai, manzon Allah shi ma umarni yake da a yi daidai. Wa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa a cikin suratul Nur, ya ce wa in tuɗi uhu tatadu, wato in kun yi ma Allah da'a tatadu, za ku shiru. In kun yi ma manzon Allah da'a za ku shiru. Kenan kaucewa daga inda ya tsara ɗin nan, to fa an kauce kenan. Ya sake cewa man yudi rasula faqad ata Allah, wanda duk yayi ma manzo Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da'a, faqad ata Allah, to hakika yayi ma Allah da'a. Ma'ana da'a wa Allah da'a wa manzansa ce, ai da'a wa manzon Allah da'a wa Allah ce. Wa qala, ya ce wa man yudi illa war rasula fa ulaika jinal humul muflihun, su ne waɗanda suka ci riba, tunda suka yi ma Allah da'a, suka yi wa manzon Allah da'a din. Wa ma arsalna min qabl min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Allah ya ce ba mu taɓa aikawa wani manzo ba sai mun ce a yi masa da'a da izinin Allah. Sai a umarci mutanen wannan manzon cewa ku yi wa wannan manzon da'a. Allah, manzon Allah ne kawai ake yin masa fa irin wannan da'a din fa. Faja'ala ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da'atahu, wato da'atar rasulihi, wato yi ma Allah da'a, da'atuhu, yi masa da'a ne. Allah ne ya ce haka. Ko yaya ka ja, to shikenan ka zama ba musulmi ba. Dole ka yi ma manzon Allah da'a ido rufe. Ka gane ai. Wa qarna da'atuhu bi da'atihi, manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala sai ya gwama ya hada yi masa da'a da yi wa manzon Allah da'a, ya ce duk abu ɗaya ne. Wa wa'ada ala zalika bi jazilil sawabi, kuma yayi alƙawarin lada marar yankewa ga wanda ya yi wa Allah da'a, ga wanda ya yi wa manzon Allah da'a. Wa wa'ada ala mukhalafatihi bi su'il iqabi, kuma yayi mummunan tanadi na azaba mummuna ga wanda ya saba masa. Duk wanda ya saba ma Allah, ƙarshen al'aƙibar al'amarinsa zai je ya haɗu da fushin Ubangiji ne. Wa aujabal imtisalu amrihi, kuma Allah ya wajabta imtisalu amrihi, wato duk umarnin da manzon Allah ya zo mana da shi mu isar. Wajtina bi nahihi, kuma duk abin da ya hana ya ce kar a yi, to kar a yi shi. Wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kawai ya ce a bari, a bari kawai, shikenan magana ta ƙare. Qala al mufassiruna wala immata, wato masu fassara na ayoyin Alqur'ani, wala immata da shugabanni, wato masu ilimin hadisi da masu ilimin tauhidi da duk manya-manyan makaranta, sun yarda da'atun rasuli Wato yi ma Allah, yi ma manzon Allah da'a fil iltizami sunnatihi, wato yi ma manzon Allah da'a shine lazimtar sunnar annabi, wa taslimu lima jaa bihi, da kuma sallamawa akan abin da ya zo da shi. Ba wanda ake sallamawa a cikin al'amari gaba ɗaya sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ba wanda ake bi ido rufa a makance a yi masa da'a a duk abin da ya faɗa ko abin da ya aikata, a ce ana yin wannan abin, sai wa? Sai manzon Allah. Wa qalu, kuma suka ce su wayancan manyan malamai, ma arsalallahu min rasulin, ba Allah bai taba aika.